Saboda ba sa kishin Kano, ba sa son Kano, su da basu ma shiga cikin zaɓen ba, amma saboda su ba inda suka fakaice sai illa munafincin siyasa. To ta Allah ba taku ba. Tuntuni mai girma Profesa Sani Lawan Malumfashi ya san da irin wannan munafincin naku, ya san da irin wannan zagon ƙasar naku, ya san da irin wannan kitimurmurar da kuka shirya wa jihar Kano. To ta Allah ba taku ba. Za a yi zaɓe a jihar Kano, munafukai ƙaryarku.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To da farko dai godiya ce ga Allah, godiya ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya, wanda suke wa mai girma Injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso addu'a akan shekaru da ya masu tarin albarka 68, wadda shekaru ne ba cushe-cushe, ba magun-magun, ba ƙiyayya ga jihar Kano, ba ƙiyayya ga al'ummar jihar Kano, ba haɗa wa Kano fitintunu na siyasa. Wannan abin mu gode masa ne, mu yaba masa. Saɓanin wasu da suka yi shekarunsu, sun yi shekara wajen 100 ba kaɗan, sun zo sun ci arzikin Kano, an ce 'yan Goburawa ne ma, amma sun zo suna ta haɗa fitintunu. Sun sami daraja da mutuntaka a jihar Kano, amma sun zubar da darajarsu, sun zubar da mutuntakarsu, an kama su suna soka kuɗi a cikin aji'unsu nau'in ƙasashen waje. Wannan abin baƙin ciki ne, abin takaici. Duk da alheri da mutunci da zumunci da jihar Kano ta yi musu, ta nuna musu, amma su suna nuna baƙar mugunta da baƙar adawa ga jihar Kano. Jihar Kano muna nan muna taimata addu'a. Duk wa'annan irin mutane da ba sa son Kano, ba sa kishin Kano, Allah kowace irin dama ta suke da ita suke amfani da ita don su cutar da Kano, to Allah ka ƙwace wannan damar.
Ga sabon batu, an ce kana ɗaya daga cikin ma wanda suke ta watsa wani labari wai na batun Gawuna tsaya da ƙafarka.
To me matsala an ce Gawuna ya tsaya da kafa? Sai tsaya da kafar tasa mana. Da akan kafar sa yake tsaye? Ai Gawuna ba yaron Ganduje bane.
To ai ba harka ku bace.
A idan su wa'annan munafukan da suka tafi suna yin munafunci, suka je daga APC suka shigo mana cikin gida suke mana munafunci, su jam'iyyar mu jam'iyyar su ce? Me alaka su da jam'iyyar mu?
Saboda gwamnan su ne ai tunda
To gwamnan su to Yanzu duk wanda yake faɗar irin maganganun ma da suke faɗe, akwai mutuntaka ma a cikin maganganun da suke faɗe?
ba mulki ba.
Sun zo sun haɗa Takai da Ibrahim Shekarau faɗa dan Shekarau wai ya je Takai ya je ya tsaya da kafarsa. Takai kuma ba zai iya ba, gurgun doki ne a siyasance, ba zai iya tsaya da kafarsa ba. Dan abin da yake samu ma yake taimaka yaran nan dan wake da shinkafa, yanzu ya gagari Takai. Allah sarki Takai, Takai, Allah ya fito da kai daga cikin kwatar da ka faɗa. Mu ba ma so mu ga irin wa'annan mashahuran 'yan siyasa an musu irin wannan wulakancin, musamman yaran nan da suke shi. Idan ka ɗauki Makale, wannan ai ɗan yawon duniya ne, ba za ka damu da shi ba saboda ɗan Kano Jidda ne. Duk ɗan Kano Jidda kuma ka san gagararre ne mafi akasarin su. Ya za ka yi da su? Wani ba irin fitina, ba irin shaidanci da basu iya ba. In ka ji su suna irin wa'annan, kai shiru da bakinka, kai musu addu'a Allah ya shirye su.
To haka me yasa kuke so to shi Gawuna ya tsaya da kafarsa in dai har ba kwa so ya yi uban gidansa abin da bai dace ba?
Waye uban gidansa?
Ganduje.
A titi fa suka haɗu da Ganduje.
Shi fa ya tsaye da shi takara.
Da ya tsaye da aina, ai ta dole ce. Ni billahi azimu na san wanda ya gaya min ƙasa da shekara ɗaya da rabi cewa kafin a yi zaɓen 2023, ya ce ko dai Ganduje ibawa Gawuna takara ko su kori Ganduje daga tsarin APC. Billahi azimu na san kuma mashahurin mutum ne, amma saboda shi ba zai so a kama sunansa a irin wannan dandali na siyasa ba. Wallahi da na faɗi sunansa. Ai sai Ganduje rana zafi inuwa ƙuna, haka ta zame masa, ba yadda ya iya, dole ya ɗauki takara ya ba Gawuna. To kuma yanzu mai ƙuri'a 800,000, duk da muna zargin wannan ƙuri'a ta munafunci ce da ta magun magun, an zo ana nema sai an kore shi, an ɗauko mai ƙuri'a 90,000 ko 100,000 Barau. Me za ka yi da ƙuri'ar Barau? Me ƙuri'ar Barau za ta yi maka? Yanzu Barau ɗin ma gashi nan zargi yayi yawa, nema yake dole sai ya kori Ganduje daga jam'iyyar.
Barau ɗin da ya hana ku sakat a Kano ta.
Wa ya hana sakat? Lawan na Juma da ya hana shi sakat. Gashi nan a akwatin Barau, gashi nan irin mutanen da ake karɓa. Malam, wannan abubuwa abin takaici.
Sanatan ba dai.
Wani sanata? Ai kujerar ma da ake zargin bai ci ba. Ai wannan abin da muke gaya maka, ai shi Barau ya san waye Lawan na Jume. Ai an riga an gama magana, kawai lokaci ake jira. Ka duba halin kunci da fatara da talauci da halin rashin tsaro da jam'iyyar su Barau suka sa talaka. Ka taba ji Barau yawan Tinubu magana ya ce a sassauta talaka? To kuma Baran zaka zaɓa?
Gashi an haɗa, ana zargin an haɗa kai da majalisu, ana taiwa talaka gashin ungulun mahaukaci. To shikenan, talaka kuma sai ya dawo ya goya Barau baya. Amma ka duba Sanata Ali Ndume, irin abin da yake faɗe ba daidai ba ne.
Su Ndume me suka yi?
Ah, ka duba abin da Ndume yake faɗi, ka duba kishi da san al'umma da san talakawa irin na Sanata Ali Ndume. Ya ce wannan jam'iyyar ta APC ba ta taimakawa talaka, ba ta taimakawa al'ummar Najeriya, amma a haɗa baki da wasu ɓata garin jam'iyya su ce wai a dakatar da shi. Wannan abin takaici ne. Yanzu zaɓe aka ce za a shirya ko kuma an shirya a jihar Kano, duk jihar da bata yi zaɓe ba ai kwayarin ɗinta, amma saboda wasu munafukai maciya amanar dimokuraɗiyya suka zo suke cewa a'a, suka tafi suka kai wata ƙara ta babu gaira babu sabar, saboda ba sa kishin Kano, ba sa son Kano. Su da basu ma shiga cikin zaɓen ba, amma saboda su ba inda suka fakaice sai illa munafincin siyasa. To ta Allah ba taku ba. Tuntuni mai girma Profesa Sani Lawan Malumfashi ya san da irin wannan munafincin naku, ya san da irin wannan zagon ƙasar naku, ya san da irin wannan kitimurmurar da kuka shirya wa jihar Kano. To ta Allah ba taku ba. Za a yi zaɓe a jihar Kano in Allah ya so ya yarda. Zaɓe da kuka yi 2016 zuwa 2017 zuwa 2018, ba a taɓa yin ɓata garin zaɓe irin wannan na wannan profesan naku na malam jami'ar Malam Jatau na Albarkawa ba. Amma kuka zo, profesa na Allah, profesa na mutunci, profesa na ilimi, wanda ya zaɓe a 2014, aka yi zaɓe na kirki wanda duk Najeriya ake alfahari da shi. Ku kuma zaɓen da kuka yi na wannan profesan naku na jami'ar Malam Jatau na Albarkawa, wanda aka la'anci zaɓe, ba a taɓa la'antar zaɓe irin zaɓensa ba. Amma yanzu wai wasu mutane, wai ciki ma har da Labaran Abdul Madari da muke ganin shi ma zai iya tsaya a dimokuraɗiyya, wai shine yake cewa wai an yi kaza, wai majalisa. To kai da ba ma ka cin zaɓe, ana zargin fizge kake yi, kuma ka sannan ka zo kana cewa kai dimokuraɗiyya ai bata dace da kai ba. Kuma da ikon Allah, ba mu ne 'yan Dawakin Kudin da Warawa ba. Ai in Allah ya so ya yarda, wannan kujerar haramiyar kare da hanta kura, ba so kake ka tafi tarayya ba. To da ikon Allah kana nan za mu zauna da kai a jihar nan, ba inda za ka.
Wasu sun ce wannan yaƙin neman zaɓen da kuke fita ya dawo da faɗan daba.
Tuntuni dama akwai shi. Wasu ɓata gari ne, wasu munafukai maciya amanar dimokuraɗiyya da ba sa son Kanan, ba sa kishin Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano ya shirya, babu wani mutum da ya isa izo isalwantar da ran al'umma dan zai kwaci wayar wani. Mai girma gwamna yana ta aiki babu dare babu rana. Muna gode wa kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano da PPRO ɗinsa, kuma muna kira da shi PRO, kamar inda yake fita yake ta maganganu na wa'annan abubuwa da ake yi, to a zage dantse a yi kuma abin da ya kamata a yi duk yadda za a yi. Wa'annan barayi da suke yin harkar sace-sacen waya da kwace-kwacen waya, ku yi ƙoƙari a hana su, a nema musu aikin yi. Mai girma gwamna daman wannan ina ta yi, kuma yaran mafi akasarin su ma an ce wasu ba 'yan ma jihar ba ne, shigowa suke yi domin maganar harkar siyasa. To mai girma gwamna ya shirya, kuma shi kansa kwamishinan 'yan sanda ta bakin mai magana da yawunsa ya ce duk wata unguwa da wata mutum zai tare a unguwar, to masu unguwanni su faɗa, daga tai hakimai, masu unguwanni su tabbatar da cewa wannan daga ina yake kuma ina zai je, ba ɓata gari ba ne. Wannan abin mu gode wa Allah ne, abin mai farin ciki ne. Kuma muna jira, muna ji, muna gani, muna saurare. Duk da Barau kiyayya da yake nuna wa Murtala Sule Garo a siyasance na cewa ba zai bari i farsan susa ba, shi ma Gandujan ai ba ƙaunar Murtalan yake ba. Mu za mu ɗauki ɗanmu, za mu ci gaba da mu'amala da shi, za mu ci gaba da hulɗa da shi, za ma mu da shi cikin mu, domin Murtalan nan mutum ne mai mutunci, mai kishi, mai zumunci. Ba yadda za ka yi ka bar shi wa'annan mutanen da ba su fahimci siyasa ba a zo a yi wa mai girma Abdullahi Tijjani Gwarzo irin wannan wulakancin, duk da aikin da yake yi. Amma saboda ba sa kishin yanki, ba sa kishin jiha, ba sa san al'umma, wai ya ce ake zargin haddasa hannun Barau aka raraki mai girma Abdullahi Tijjani Gwarzo. Abdullahi Tijjani Gwarzon nan mutumin kirki ne, kifi ne musulmin nama, ba ruwansa da rigima da kowa. Amma shi Barau, duk alherin da muka yi masa, duk taimakon da muka yi masa, wasu daga cikin ma magoya bayan su, wasu munafukai sun zo suna cewa wai wa'ansu ba 'yan jiha ba ne. Ku 'yan jihar ne? Da mu da ku duk ba 'yan Kogi ba ne?
Ai wani ya ce, wasu suna cewa abin da yasa aka kawo Ata saboda ƙarfin Kwankwasiyya akan wata tsakiya ne.
To me Ata zai wa? Tsaya ka ji.
Ya aka yanzu zaɓe mai zuwa.
To shi Ata ina ruwansa da siyasa? Shi Ata ai ɗan kasuwa ne, kasuwancinsa yake, ba abin da ya shafi Ata da siyasa. Ko ranar maukibin nan na ga Ata daga shi sai sirikinsa, su biyu suke yawo, baya yawo da kowa, ba ruwansa da kowa. Ya zo gurin maukibi, ina ruwan Ata da To Ata ina ruwan Ata da siyasa?
Ba kenan?
Ata ai ɗan kasuwa ne, ya je kasuwancinsa, kuma muna taya shi murna. Me zai mana?
Ya hana ku rawar gaban hantsi?
To ata a ƙofar gidansa ma mun kayar da shi. Allah sarki. Shi ma ata ai ka san shi ba irin wannan wulakancin da ake wa talakawa da gallaza musu da ake, ni na san shi ma kansa atan baya jin daɗi. Shinkafa buhu kusan 100,000, taliya, mai, ya ata zai su wannan tsarin? Kawai sai dai ya zauna ya samu abin da Allah ya bashi. Wannan ba matsala bane.
A ƙarshe, ya batun yaƙin ku na ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafa?
A'a, to ai na gaya maka, ai ita ƙungiyar Abba Tsaya da Ƙafa ko wasu munafukai ne maciya amana da suka shigo cikin mu, suke so su yi amfani da wata dama dan su zo su haɗa fitina. To ta Allah ba tasu ba. Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf ya nuna musu matsayarsa, ɗan Rabi'u Kwankwaso ne shi, kuma ya gaya musu cewa fiye da shekara 40 suke tare, kuma zai zo yi fashin baki na zamansa tsakaninsa da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ba wasu munafukai su shigo suna cewa ga dalili, ga dalili, ko ga dalili, ko suna so su raba wannan. Ina gaya maka, mai girma Alhaji Abba Kabir Yusuf ba irin Ganduje bane. Shi Ganduje daman da bakinsa ya faɗa, kalmar munafunci ma ya faɗa, ya ce ya likimo, ya fakare, ya sanda, ya diddiki. Kaga wannan kalmomin duk da ya faɗa cin amana ne. A tarihance, idan da Madari ɗan siyasa ne na kirki, in da Madari mai kishin al'umma ne, in Madari mai san jihar Kano ne, ba ina majority leader a lokacin ba, me ya hana shi su kori Ganduje da Ganduje ya faɗi kalmar likimo? Kalmar likimo cin amana ce. Me yasa da aka kama Ganduje ana zargin sa da soka dala, in dai Madari shi bai samu wani abu ba, me yasa bai je ya ce a cire Ganduje ba? Su Madari ne 'yan siyasa? Su Madari ne suke za su taimaki mutane? Su Madari ne za su fitar da Kano daga halin da take ciki? Ai 'yan kasuwa ne wa'annan, ba buƙatar su al'umma ba, ba buƙatar su kishi ba, ba buƙatar su a gina Kano ba, buƙatar kansu ce da su. Me za ka yi da wani Madari? Madari ba mu ba kai a siyasa. Mu fuga mu zo kuma wallahi Lawan Usaini ce ɗaya 'yan gurasa ya fi ka martaba, ya fi ka mutuntaka a siyasance, ya fi ka gina al'umma, ya fi ka san al'umma. Kai ana tunanin ba cin zaɓe kake ba, ƙwace kake yi.
Me saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman 'yan Kwankwasiya, masu kishin Kano, masu son Kano, malamanmu, attajiranmu, 'yan kasuwarmu, shehunanmu da 'yan siyasarmu. Ku fito, za a yi zaɓe idan Allah ya sa muna da rai ranar 26 ga wannan watan da muke ciki, 2024, watan 10. Za a yi zaɓe, za mu ci zaɓe da ikon Allah, za a gina Kano, za a ci gaba da gina Kano, za a ci gaba da taimaka al'ummar jihar Kano alfarma Annabi Muhammadu. Wa'annan munafukan da basu shiga zaɓe ba suka tafi suke haɗa jihar Kano munafunci, Allah ya kawo ƙarshen munafuncinsu, domin majalisar dokoki ta tarayya ta faɗa cewa sai ta ladabtar, ko kuma gwamnatin tarayya, duk wata jiha da bata yi zaɓe ba sai ta ladabtar da shi, sai ta ladabtar da jihar. To mu kuma za mu yi zaɓe alfarma Annabi Muhammadu ranar Asabar 26 ga wannan watan, kuma za mu cinye zaɓe da ikon Allah da yaddarsa, kuma za a ci gaba da gina Kano da gina al'ummar jihar Kano. Munafukai, ƙaryarku.